Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina yi mana marhabin da zagayowa sabon littafin da za mu fara mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Saddiƙa Habib Abba ta rubuta. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a kowane lokaci. Allah ina roƙonka yadda ka ba mu ikon sawa ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Har a tashi duniya kada ta sake bin layin eriyar unguwarmu. Matashin nan yana magana yana huci. Wannan dattijo ya kalli wannan tsohuwa ya ce mata, to ke kin ji baiwar Allah, kin amince? Jikinta ni yana kyarma ta ɗaga kai alamun eh, wadda ta kasa samun sukunin yin magana sakamakon sharaɗin da ya gindaya mata. Jin hakan ya sa shi wannan bawan Allah da yake matsayin jagora a cikinsu ya yi musu inkiya da hannu alamun su tafi. Hakan kuwa aka yi, suka juya suka tafi ba tare da son ransu ba. Sun juya suna tafiya, waɗansunsu suna ta ƙunƙuni da ƙananun maganganu. Hakan ya sa dattijan cikin fara'a suka ƙwala magana da ƙarfi suna ce musu, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Ɗaya daga cikin matasan ya juyo ya ce, ba matsala baba, shi kenan. Godiya ta musamman ga gwanayenmu na saurare. Jamila Jamsi ita ce ta samu damar yin kwamen na farko a bidiyo na 17. Sai kuma Rabia Zakariya ita ce ta samu damar yin kwamen na biyu a bidiyo na 17. Habasiya Sallau ita ce ta yi kwamen na uku a bidiyo na 17. Godiya ta musamman ga ma'abota sauraron wannan shiri na Ita Ce Sila. A littafi da muka saka littafi na ɗaya, Fatima Jallo ita ce ta yi kwamen na ɗaya, muna miƙa godiya a gare ki. Sai kuma Harisa Sabiu Ahmad Faski ita ce ta yi kwamen na biyu a bidiyo na. Sai kuma Rabia Zakariya ita ce ta yi kwamen na uku a bidiyo na ɗaya. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku. Muna miƙa godiya ga duk masu yi mana kwamen. Ku ci gaba da yi mana kwamen da liking da sharing. Wannan shi ne zai kawo ci gaban wannan tasha tamu. Muna godiya da irin goyon bayan da kuke bamu. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan sun yi haka da matasan nan, shi ne sai hankalin waɗannan dattijan ya koma kan wannan tsohuwar. A inda ɗaya daga cikin dattijan ya tambaye ta, ke kuwa baiwar Allah menene sunanki? A nan take ta fashe da kuka ta ce, sunana Tani. Mutum na biyu a cikin mutum uku ya sake maimaita sunan Tani har sau biyu, a inda ya girgiza kai yake cewa, ke kuwa Tani, me kika yi wa waɗannan matasan da har suke ƙoƙarin su tozarta ki a kan titi? Yaran nan fa da kike gani babu wanda baki jika da shi ba, me kika yi musu haka? Tani ta sake rushewa da kuka har da majina, a inda ta sunkuyar da kanta zuwa ƙasa tamkar wadda ta yi wa sarki ƙarya. Tani dai ta ƙi ƙasa ƙasa ta ƙi ba wa wannan dattijo amsa. A inda dattijon ya kalle ta ya ce mata, ba kuka zaki ba, tambayar ki fa nake yi, ki bani amsar abin da nake tambayar ki. Ai ya kamata ki buɗe baki ki magana ki gaya mana. Idan abin da ya kamata mu bi baya ne zuwa wajen iyayensu, tunda mafi yawancinsu mun san su, sai mu shiga tsakani. Amma ana ta tambayar ki kin ƙi ki buɗe baki ki magana. Kallonsa Tani ta yi a marairaice tana rausa kai, a inda ta ci gaba da cewa, kayya, kayya, ku yi haƙuri, gaskiya ba zan iya cewa komai ba, in ji Tani. Ci gaba Tani ta yi da maimaita kalmar ku yi haƙuri, a inda kuka ya ƙwace mata har ya ci ƙarfinta ta kasa yin magana.
Shi kuwa ɗaya daga cikin dattijan tuni ya nemi guri ya zauna, sanadiyar ya fi su tsufa ba zai iya juriyar tsayuwar da suke yi ba. Kallon su wannan dattijo ya yi yana cewa, Malam Kabiru, Malam Yahaya, ku yi haƙuri ku ƙyale wannan ɗan matar ta tafi, ta dai har Allah ya samu mun taimake ta. Kuma mun yi dan Allah ne, ba mun yi dan lallai sai mun san dalili ba. Ku bar ta kawai ta yi tafiyarta. Hasali ma dai ko a addinance bincike irin wannan haramun ne. Ga dukkan alamu wannan al'amarin nasu mai girma ne, tunda kaga dai babu wanda ya yi mana bayani daga su har ita. Nan take suka gamsu da shawarar da ya ba su, inda suka aminta da maganarsa, suka haƙura suka ƙyale Tani domin ta yi tafiyarta. Ɗaya daga cikinsu ne ya waiwaya ya kalli Tani yana cewa, Baiwar Allah, tashi ki tafi, Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba. Yana faɗin haka tamkar an tsiri Tani, ta yi zumbur ta miƙe har tana ƙoƙarin harɗewa. Ta tashi ta kwashi ‘'yan komatsanta ta tafi tana ta waigensu tamkar marar gaskiya. Haka dai suna hangen Tani tana tafiya har ta ƙule suka daina ganinta. A inda dattijan nan suka haɗa suka koma kan bencin da suke zaune suka ci gaba da firarsu. Ɗaya daga cikinsu ne yake cewa, shi wallahi a rayuwarsa bai taɓa ganin abin al'ajabi kamar wannan ba. Yau shekararsa 60 a duniya, amma a cikin abubuwan mamakin da ya gani wannan yana sahun gaba. Ci gaba da magana yana cewa, hakika yau kaina ya ɗaure sosai matuƙa akan wannan al'amari. Ɗaya dattijon ne ya sake kallon sa ya ce, Malam Yahaya, to ai ni ma haka, al'amarin ya bani mamaki sosai. Ita ko wannan mata wace ce ita? Gabaki ɗayansu suka haɗa baki, to Allah dai ya kyauta ya yi mana maganin abin da ba za mu iya ba. Amin summa amin. Nan dai suka ci gaba da tattaunawarsu da ta shafi zaman da suke yi. Teburin Jibrin mai shayi cike yake da al'umma, kowa a zazzaune, matasa su ne mutanen da suka fi yawa a gurin. Jibrin fari ne tas, dogo. Jikin haƙoran Jibrin yana da ɗan cin zuma kaɗan, a inda yake ta famar ɗaga shayi yana zubawa a kofi yana miƙa wa kwastoma ɗinsa. Daga bisani ya fara dafa indomi yana sallamar wasu abokan cinikayya. Can daga nesa sai suka fara hango ta ne, tana tahowa tana nishi a wahale a jigaci sosai. Dukanninsu sai kallon su ya koma gare ta, tun daga nesa suke hango ta har sai da ta ƙaraso kusa da su ta tsaya. Marairaice musu ta yi tana faɗin, don Allah don annabi ‘ya'yana ku taimaka min da sadakar abinci. Rabona da abinci tun jiya da safe ban ci abinci ba har yau, yunwa nake ji, ku taimaka min. Matasan gaba ɗayansu suka tuntsire da dariyar rainin hankali. Mutum ɗaya ne kaɗai daga cikinsu wanda bai yi dariya ba, inda ya tsaya yana ta kallon su cike da mamaki. Tani ta ja da baya tana maraicewa, ku yi haƙuri ‘ya'yana. Nan da nan ɗaya daga cikin matasan nan ya zaburo tamkar zai dake ta ya miƙe yana faɗin, lallai ma tsohuwar nan ƙwaƙwalwarki ta toshe. Ke yanzu a tunaninki akwai wanda zai iya ɗaukan wani abin shi ya baki? A duk faɗin unguwar nan da kewayenta, tambayar ki nake, kina zaton akwai wanda zai iya ɗaukan abu ya baki? To idan kina wannan tunanin haukan ki daina. Domin kuwa kaf ɗin unguwar nan kalmar wani abu mai sunan tausayi ta mutanen unguwar nan kaf ta daina aiki a kanki. Wani matashi ne ya ƙara tasowa inda ya dafa kafaɗar mai maganar, inda yake cewa, haba abba, kai ma ka tsaya ɓata lokacinka ne har kake ɓata bakinka akan wannan wulaƙantacciyar matar. Duk irin maganganun da suke faɗi Tani ta yi lamo tana jin su. Ɗaya matashin nan da bai yi dariya ba ne ya zaburo cikin faɗa yana faɗin, haba da Allah, wannan wani irin abu ne, ku ba ku san darajar tsoho ba ne? Ya za ku riƙa cin mutuncin tsohuwa haka? A fusace ya zaro ₦500 ya miƙa wa Jibrin yana faɗin, Jibrin gashi ka haɗa mata shayi haɗin kauri, har ƙwai ma ka soya mata.
Kai har indomi ma idan tana buƙata ka soya mata, idan kuɗin ma ba su kai ba, ni zan cika maka. Nan da nan Jibrin ya juya ya galla wannan matashi harara, a inda ya numfasa ya ci gaba da cewa, tabɗijan, to ni wallahi da in zuba wannan tsohuwar shayi na ta sha, har ƙwara jari na ya karye. In dai har sai na siyar mata da shayi zan sai da shayi, to gwara in karye in daina sai da shayin kwata-kwata. Jibrin ya ci gaba da cewa, ko fan miliyan tokara sama za ka bani da in zuba wannan matar shayi, to wallahi gwara in karye, gwara shayin ya zauna ban sayar da shi ba, ba za ta sha ba. A fusace Jibrin ya dira kofin shayi yana cewa, ko yanke talauci za ka biya ni domin in ba wannan matar shayi, ba zan siyar maka da shayi na ba. Ta je can ta ƙarata. Shiru wannan matashi ya yi ya zira wa Jibrin ido yana kallon ikon Allah, domin kuwa shi bai san menene dalili ba. Ita kuwa Tani tana ta matsa idanu, takaici ya ishe ta. Nan take matasan gurin suka kuma sheƙewa da dariya har da mai neman faɗuwa. Ɗaya daga cikinsu ya ce, shege Jibrin, ashe kai ma dai akwai ka. Jibrin ya sunkuya ya ɗebo ruwan shayi a cikin kwalla inda ya sa siga ya haɗa da madara yana ɗagawa. Nan take Tani ta bi shi da kallo tana shirin miƙa hannu ta karɓa. A fusace Jibrin ya ce mata ungo, nan take matasan nan duk suka bi Jibrin da kallo. Cikin mamaki Tani ta miƙo hannu jikinta yana ta rawa, inda Jibrin ya fara tsiyaya mata ruwan shayin nan a hannu. Yana ta ƙyalƙyala dariyar mugunta. Ihun Tani ne duk ya biya karaɗe unguwar. Ihu take tana faɗin wayyo Allah na. Na shiga uku, wayyo a! Nan take Tani ta fita a guje ta bar gurin. Dariya suka ci gaba da yi da shewa suna haɗa hannu suna tafawa, a cikinsu kuwa har da masu faɗuwa. Ita kuwa Tani tafiya ta yi ta bar gurin tana ta murtsuka hannunta. Wasansu suna dariya hatta idanuwansu za ka ga tamkar suna kuka sakamakon hawayen ƙeta da yake fitowa ta idanuwansu. Matashin nan ne da ya ba da kuɗi ya hausu da faɗa yana faɗin haba, haba dan Allah, wannan wani irin ɗabi'a ce, abin da kuke yi sam bai dace ba. Ci gaba da yi musu nasiha yana faɗin, Allah subhanahu wa ta'ala ne kaɗai yake yi wa mutum azaba da wuta. Ta yaya zai ƙona hannun tsohuwa kamar wannan, amma ku kuma ku ringa ƙyalƙyala dariya cikin ku an rasa wanda zai iya yi masa nasiha. A inda matashin nan ya ce, na yi nadamar zuwa na gurin nan yau. Kada bakin Jibrin sai ya ce, ai gwara in fara ɗanɗana mata azabar daga duniya ta saba tun kafin ta je lahira, wutar Allah ta ƙona ta. Jan haka sai wannan matashin ya ce, to me ta yi ne? Ni fa kun saka ni a duhu. Kun san rabona da unguwar nan na daɗe, ni ina can gidan kakata. Don Allah ku sanar da ni me ta yi. Ɗaya daga cikin abokansa ne ya dafa kafaɗarsa yana faɗin cool down my friend. Ci gaba yana gaya masa cewa, ina baka shawara kada ka so ka ji abin da kunnuwanka za su kurumce. Kada ka buƙaci ka ji abin da zai zamar maka mamaki na farko a rayuwarka a duniya. Da za ka yarda da ni da zan ce maka kada ka so ka bibiyi labarin wannan matar. Har yanzu baka san menene mamaki ba, har sai ran da ƙwaƙwalwarka ya tozali da abin da Tani ta aikata. Daga wannan rana za ka san menene mamaki a duniya. Nan take wannan matashi ya zauna yana nazarin maganar da wannan aboki nasa ya gaya masa. Jikinsa ya biya yi sanyi sakamakon labarin da ya bashi duk da dai bai gaya masa asalin abin ba. Bayan ya zauna ne sai ya numfasa yana faɗin tabbas wannan al'amari ne mai girma, idan ka ji irin wannan akwai wani lamari mai girma da ya faru. Idan kuwa haka ne wannan ba tsohuwar arziki ba ce. Hakika wannan al'amari ne da ya kamata a duba.
Gwara da Allah ya sa ban taimaka mata ba, idan kuwa haka ne gwara ma da na bar kuɗina za su yi min wani amfanin. Jibrin ya kalle shi cikin mamaki ya ce, "Yauwa ɗan gari, gwara da kai haka, hakan ya fi maka mahimmanci a rayuwarka." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu ranar Juma'a za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Wannan littafi zai riƙa zo muku a ranar Litinin da Talata, sai kuma Juma'a da Asabar. Aƙalla zai riƙa zo muku sau huɗu a sati idan Allah ya ba mu iko. Shirin Taskar Arziki zai riƙa zo.